الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
نبينا الآمر النهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسك به لن غير منفصم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فاق النبيون في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
حق قدره وامتداره العظيم. Shehu Muhammad al-Busiri, Allah ya ƙara masa yadda, yana mai cewa a cikin wannan fasali na alfasal sani fi madhin nabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan littafi mai albarka na Alburda, yana cewa Muhammadun sayyidul kaunaini, wato shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine fa sayyidina Muhammadu sayyidul kaunaini, wanda yake shugaban duniya da lahira. Daman dai gida ƙwaya biyu ne, yawa, ko duniya ko lahira. To shi manzo Allah sallallahu alaihi shine sayyidul kaunaini, yawa, shugaban duniya kuma shugaban lahira. Yawa, wayannan gidaje guda biyu, wayannan kasantattu guda biyu, ko duniya ko lahira, manzo Allah shine shugaban su gaba ɗaya alal idlaqi. Wasaqalaini kuma shine shugaban nauyaya guda biyu, ma'ana mutum da aljan. Me yasa ka ce musu sakalaini? Wasu malaman sun ce saboda nauyinsu da zunubi. Su suna daga cikin wato alam wanda su ne suke nauyiya, suke ɗaukan zunubi, mutum ko aljan, su ne mukallafai. To maza Allah shine shugaban su gabaki ɗaya. Wal fariqaini, shugaba sallallahu alaihi wasallam shine shugaban tawaga guda biyu, fariq kenan. Sai ya zo da tasmiya fariqaini, kamar ka ce su waye fariqaini ɗin nan? Sai ya ce min urbin wa min ajami. Min urbin, min din sai ta zama bayaniya, su ne Larabawa, wa min ajami, da kuma wanda suka bi bayi, duk wanda ba Balarabe ba. Kaga nan dai ma'ana shugaba sallallahu alaihi wasallama shine shugaban kowa da kowa, mutum ne ko aljan ko mala'ika. Tun da ya ce duniya da lahira, in baka duniya kana lahira, kaga mala'iku sun shigo. Ma'ana dai a nan wajen duk abin da ba Allah ba, to manzo Allah shine shugabansa. Duk abin da ba Allah ba. Shi yasa shi Yusufun Nabahani yake cewa fawqakallahu wal baraya wara'u. Ya Rasulullah, Allah ne kadai a gabanka, wal baraya, amma duk halittar Allah, duk Abin da ba Allah ba wara'u yana bayan ka, yana bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa a cikin hadisi sahihi zaka ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa ana sayyidun nasi yawmal qiyamati, ni ne shugaban mutane rana alkiyama. Tun da ya shugabanci mutane, a mutanen fa akwai mafifita a cikin mutanen, ka ce annabawa da rasulu. Tun da ya zama shugaban ma'aika, shugaban annabawa, ai ba a zancen wasu ma. Munan ba a tunaninmu wa yake ta mu. Shi shugaban annabawa ne da mazanni, shugaban mala'iku ne, mala'iku khadimansa ne, khadimansa ne, hidima suke masa. To ai ba a zancen wani. Kai ko bawa ma baka kai ba, ko bawa ma baka kai mukamin bawa ba a hadarin manzon Allah. In ka kai mukamin bawa a hadarin manzon Allah, to ka samu girman duniya da lahira kuwa. Allah ya sa mu zama. Shine ya ce nabiyuna, annabinmu sallallahu alaihi wasallama, al'amiru, wanda yake mai umarni, amma ji ka san umarninsa ba daga Allah ne. Idan ya ce to Allah ne ya faɗa, yana faɗa to Allah ne ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da ya furci yana magana to Allah ne yake magana, amma kuma bawan Allah ne. Shi sa in ya faɗi magana, shi sa zai gaya mana gaba, annahi, wanda yake kuma mai hani, shi ma daga Allah. Idan ya hana to Allah ne ya hana. Sai ya ce fala ahadun, babu ɗaya, fala ahadun, babu ɗaya, a barru, mafi nagarta, ko ka ce mafi gaskiya, fi ƙaule la, a cikin faɗin la, ma'ana a cikin hani, minhu, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wala na an wala na am, ko kuma wanda zai ce e, ba za ka sami mai gaskiya ba sai manzon Allah, wanda wajen haninsa da kuma na'am ɗinsa, in ya ce haka ne, in ya ce na'am, to har a gurin Allah haka ne. Idan kuma ya ce la, to har a gurin Allah la ɗin nan. Kamar ita hadar Ubangiji ga baki ɗaya muradinsa take bi. To haka sai da Aisha ta faɗa, hadarar Allah kamar yadda manzon Allah take bi. Haka sai da Aisha ta faɗa lokacin da wannan aya ta sauka, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u. Ita ce ya Rasulullah, ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Ya Rasulullah, ubangijin nan naka ina ganin garaje yake, ma'ana bin ka yake cikin irin abin da kake so, irin yadda kake so haka Allah yake yi. Haka sai da Aisha ta gaya manzo Allah, manzo Allah kuma bai mata raddin faɗin ta ba, saboda haka ne. Shi yasa muke cewa hadarar zati ta Allah, wato muradin manzon Allah take bi, abin da ya faɗa shine daidai, abin da ya ce a to a gurin Allah ma haka ne. Shi yasa kaga can ai haramin Maka mun karanta a cikin Sahih Bukhari, Allah ya alfarmanta Maka, ba a kaza, ba a kaza, ba a yaƙi, ba a cire itaciyarta. Ai wannan alfarmanta din daga Allah ne. Amma da Abbas bin Abdul Muttalib ya zo ya ce ya Rasulullah, illal izkhara, a ɗauke mana tsauri. Sai ya ce to illal izkhara din badda tsaure din. Sai shi da kansa alayhi salatu wassalam sai ya ɗauke tsaure din, saboda shi wato duk abin da ya faɗa to shi Allah yake nufi. Shi sa shi Busi yake cewa nabiyyu nal amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami, sallallahu alaihi wasallama. Huwal habibu, shi wani masoyi ne, masoyi ne sallallahu alaihi wasallam. Yana duk da ya koma yana nufin shugaba can da ya ce wato Muhammadin Sayyidul Kaunaini, shi fa shugaban nan fa sallallahu alaihi wasallama wani fa masoyi ne, ka iya cewa masoyin Allah, wani masoyi ne fa wanda Allah yake son sa, Allah yake son sa. Allah bai mai kaidin komai ba. Abu ɗaya ne ba za ka gaya wa annabi ba na ɗaukaka, kar ka ce masa Allah, in kai haka ka zarme. Amma duk abin da ya zo tunaninka na girma, na ɗaukaka, na daraja, manzo Allah ya wuce na.
Shugaba ya wuce na duk abin da ya zo na hissin kamar za Allah ya wuce na. Shi yasa kaga a cikin diwani Maulana Shehu Ibrahim yake cewa idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma qad shita la tahta shil idara. Wani talitar sullahu ma shi'ita. In dai kace Abdullahi sayyidu khalqihi, shugaban halittar Allah, to duk wata daraja ko manzon Allah ya wuce ta. Duk abin da zai zo tunaninka, sai dai Allah ne ba za ka ce masa ba Abdullahi ne. Amma kuma da ka ce masa Abdullahi, ba fa shi ba irin kowane bawa ba ne. Manzo Allah ba irin kowane bawa ba ne. Yawwa, shi wani irin bawa ne, amma wanda yake da mukamin siyada. Bawa ne amma kuma ga siyada a tare da shi. Shi bawa ne kuma shugaba ne. Shi bawa ne amma kuma siffofin ubangijin nasa shi ubangijin nasa ya bashi. Bawa ne shi amma kuma sai ya zama shi khalifa ne na ubangijinsa Allah. Bawa ne shi amma kuma sai ya zamo Allah bai rage masa komai ba na ɗaukaka, na daraja, wato na kulawa. Allah bai masa ƙaidi ba. Bawa ne na Allah amma kuma in ka je gurinsa gurin Allah ka je, in ka bi shi Allah ka bi, kuma bawa ne na Allah. Man yuɗi rasula faqad aba Allah, haka Allah faɗa, wanda ya ba annaba haƙiƙa Allah ya bi. Wani wajen ba ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wannan da suke cappa da kai ya rasulullahi, haƙiƙa sun yi cappa da Allah. Innama sai da ya zo da inna littaukidi dan ya ƙarfafa abin, haƙiƙa dai cappa su kai da Allah. Da suka cappa da kai haƙiƙa sun yi cappa da Allah, haka Allah ya faɗa. Can kuma wanda ya ba annabi sai ya ce faqad aba Allah, haƙiƙa haƙiƙa kadlinta haƙiƙi. Ka tambayi malaman Arabiya ya kan take haƙiƙar Allah ɗin ya bi, in ka bi shi to shi irin wannan bawan ne. To kuma ya wuce haka, ya wuce haka, ya wuce haka, ya wuce haka. Wane sanin mutum, wane sanin kowa da kowa, wane sanin mala'iku, wane sanin annabawa da rusulu akan abin da Allah ba manzon Allah. Allah ya ƙara musu yadda. To ina ne wajen allazi wannan turja shafa'atuhu da ake sa ran alfarmarsa, wani masoyi ne wanda ake ƙaunar alfarmarsa. In an ce shafa'a, ma'ana shafa'a shine ɗalabul khairi lil gairi inda kulla haulin, shine shafa'a. Ma'ana ka je ka nema wani alfarma in yana cikin halin wata buƙata ko tsoro ko makamancin haka, shi ake cewa shafa'a. Yanzu wani shugaba ya zo nan, kamar ko gwamna ko wani sarki, sai ka je ka ce wa 'yan nan hayin ko wani yana buƙatar wani abu, yana buƙatar kaza, sarki ya dace a yi masa, to kai wa wannan shafa'a, kai masa alfarma. An fahimta? To shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine mai yin alfarma ga duk halittar Allah, hatta a kiyama ba wanda ba zai shiga cikin alfarmarsa ba, tunda har annabawa da rusulu za su shiga cikin alfarmar manzon Allah a kiyama fa, ranar da Allah wato yake tajalli da manyan-manyan lamurukansa, hatta a ranar annabawa suke shiga cikin alfarmar manzon Allah, ya kuma a duniya ya kuma wasu. Haka yazo cikin hadisin Muslimu, yana nan a cikin kitabu salatul musafirina, a wani dogon hadisi shugaba yayi addu'a ta ɗaya, ta biyu, ta uku. A ta ukun sai ya ce wa akhartu salisata, ta ɗayan ya ce Allah maghfir li ummati, Allah maghfir li ummati. A ta ukun sai ya ce wato wa akhartu salisata li yawmin yargabu ilayya al-khalqu hatta Ibrahim alaihi salam. Ita ɗaya addu'an na jinkirta ta sai alkiyama, ranar da Annabi Ibrahim ma yana nema a wajena, in ji manzon Allah. A Musulmi fa. To me yasa ba a ɗauko irin wannan hadisan a Musulmi a dinga faɗa su? Manzon Allah ya faɗa a alkiyama ma Annabi Ibrahim alai yargabu ilayya al-khalqu kulluhum, yace duk halittar Allah, haka manzon Allah yace.
Yargabu ilayyal halqu, duk halittar Allah suna nema a wajena, hatta Ibrahim alaihi salam, ya ce har Annabi Ibrahim a ranar alkiyama yana nema a wajena, yana neman alfarma gurin Annabi, in ji manzon Allah a hadisin Muslim. Shi yasa wanda ka ji ya ce baya neman alfarman manzon Allah, kai ka san wannan sai dai ka kai shi wuta, tunda alkiyama manzon Allah ne faɗa sallallahu alaihi wasallama. Likulli haulin ake sa ran alfarmarsa, likulli haulin ga kowane irin tsoro, minal ahawali daga tsorace-tsorace, muktahimi wanda yake mai keta dukkanin al'ada. Tsoro in yi tsoro, to sai dai in baka je gurin Annabi ba. Ba ku ranar da ake shiga razani, ake shiga ƙaƙa na kayirin alkiyama. To a ranar in kana zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji kiyama sai ta zame ma ka fi aminci, wato sai ka ji ka cikin aminci, kai ka ce a gidanka, a ɗakinka, ga ka ga amaryarka, ga komai naka na alatu, ya fi wannan ga misali. To a lahira an fake gare shi, balantana a duniya. Shi samu muna tare da Annabi insha Allah. To ai ina ganin anan ne za mu tsaya ko? Alhamdulillah.